Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraronmu, a madadin gwamnatin jihar Zamfara muna yi muku gaisuwa tare da godiya musamman bisa ga jajircewa da sadaukar da kai da kuka yi da ba gwamnati wannan, wato wannan gwamnati haɗin kai da goyon baya wajen gudanar da ayyukan inganta harkokin yau da kullum, musamman na inganta harkokin tsaro a jihar Zamfara. Kuma muna fatar za ku ci gaba da ɗorewa da ba mu wannan haɗin kai da goyon baya domin ƙara samun nasarorin da ita gwamnatin take samu akan ƙudurce-ƙudurcenta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ƙudurin ya zo ya ziyarci jihar Zamfara a gobe idan Allah ya kai mu. Zai kawo wannan ziyara ne domin tausayawa da kuma jajanta ma al'ummar jihar Zamfara bisa ga yanayi da halin da muka tsinci kanmu wajen ɓangaren tsaro, inda al'ummar jihar Zamfara da dama suka yi asarar rayukansu da dukiyoyinsu da kuma kwanciyar hankalinsu. Wannan shine makasudin zuwan shi shugaban ƙasa, kuma wannan zuwa nashi ya nuna irin tausayi da wato kulawar da yake ma al'ummar jihar Zamfara. Sannan wannan ziyara tashi haske ne musamman ga al'umma, ko kuma in ce jam'iyyar APC, wacce ita take mulkin wannan jiha kuma ita take mulkin Najeriya baki ɗaya. Kuma al'ummar jihar Zamfara za su amfana ƙwarai da gaske dangane da wannan ziyara da shi shugaban ƙasa ya zo zai yi. Don haka mun shigo gidan rediyo domin mu yi ma al'umma bayani game da ainihin ita wannan ziyara da tsare-tsare da shirye-shiryen da gwamnati ta yi wajen karɓar shi shugaban ƙasa, domin ya san cewar al'ummar jihar Zamfara mutanen kirki ne, masu ilimi, masu karamci, ya yi ziyararsa lafiya ya kuma koma lafiya. Sannan an yi tsare-tsare ta ɓangarori da dama kamar yadda ka yi bayani: akwai sha'anin tsaro, akwai sha'anin sufuri, akwai harkokin siyasa, akwai na 'yan jarida, akwai fannin kiwon lafiya. Duka an tsara ta yadda al'ummar jihar Zamfara za su karɓi shugaban ƙasa, a yi abu a cikin lumana da armashi har ya koma gida. Wannan shine makasudin da ya sa muka ziyarce ku a daidai wannan lokaci.
To, bari in je ga ɗaya daga cikin kwamitocin, tun da dai a yanzu haka an soma shirye-shirye kuma aski ya kawo gaban goshi. Kwamishinan ayyuka da sufuri, shin wani tsari aka yi na tsare-tsaren sufurin al'umma domin yin wannan tafiya mai muhimmanci da al'ummar jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 'Yan uwana jama'a jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar kuma da jawabi da muka saurara daga 'yan uwa aiki na kwamishinan watsa labarai, mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari zai ziyarci jihar Zamfara gobe idan Allah ya kai mu. So an tanadi tsare-tsare domin wannan ziyara. A fannin sufuri, kamar yadda mutane suka sani, tsarin da muke da shi nan, gwamna yana iya shiga a cikin al'umma yadda duk ya ga dama, ba haka yake ba a tsarin shugaban ƙasa. Dalili shine wani na iya amfani da wannan dama ya illata shugaban ƙasa ko kuma wani abu da makamancin haka. So an yi tanadi sosai na mutanen da za su je, shugaban ƙasa zai gaisa da su kuma ya jajanta musu. A kowane irin tsari na tafiya akwai wakilci. So mai daraja gwamna da 'yan majalisar zartarwa ta jiha da sarakuna da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren majalisa, sannan da ƙungiyoyin wakilan ƙungiyoyin jama'a da sauransu za su halarci zama da za a yi a wannan su. Kuma an yi tsari kamar yadda kuka sani, idan shugaban ƙasa ya zo, ragama gudanar da tsaro da ya shafi wannan al'amari yana hannun jami'an tsaro ne wanda suke kare lahiyar shugaban ƙasa.
Saboda haka mutanen da aka yadda za su je wannan ɗakin taro za su zo su zamna, za a ɗauke su kamar yadda aka saba, a kai su waɗannan wuraren da za a yi taro su zamna. Wanda kuma dama wanda ba tunda dama biki ne wanda al'amari ne wanda ba kowa za a ce kowa ya zo ya shiga ba. Saboda haka wanda ba su da wakilci a nan wurin su kuma za su je inda za a tari shugaban ƙasa a yi maraba da zuwa da shi, a kuma gaisa da shi ta nan wurin da su bashi ya zo ya gana da shugabanni da wakilan al'umma.
Shin za a ɗauko mutane ne daga ƙananan hukumomi ko waɗanda a cikin garin Gusau kawai ne?
Eh to, ka san al'amari na soyayya, a duk ɗan jihar Zamfara yana da haƙƙi. A su mutanen da za su taho daga ƙananan hukumomi, ai ba sai ka ɗauko su ba, da kansu za su taho domin soyayya su da shugaban ƙasa da kuma mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Sai ka ce za a ɗauko su, ma'ana kenan ba sa maraba da zuwa ne. Mutane za su taho ne a wannan tsari da kansu domin su ga shugabansu kuma su gaisa da shi, sannan kuma su amshi jaje da zai yi ma wakilai na jama'a. Tunda ya aka ce akwai wakilan jama'a, iyayen sarakuna na nan, malamai suna nan, 'yan majalisa na nan, tunda duk 'yan majalisa suna wakiltar jama'a ne. To in ya ba da saƙo kuma saƙon zai je ta waɗannan hannu, zai tafi ga hannun sauran al'umma. So wannan shi ne. To saboda haka ana kira ga duka wanda duk ya kama abin nan mutanen jihar Zamfara su hito wasu da kwarkwata su tari shugaban ƙasa kuma a tsaya wannan. Waɗanda ka ji mun ce za a ɗauka su kuma waɗannan wakilai ne na jama'a. Dalili shine idan ka ce ka bar wurin buɗe haka nan daga gato, wanda bai kamata ma ya zo ciki ba zai zo kuma a hana taro. Kuma ka san su jami'an tsaro da za su zo na kare lafiyar shugaban ƙasa, za su kare lafiyar shugaban ƙasa ne ta kowane irin yanayi. So abin da muke so a yi wannan ziyara lafiya a ƙare lafiya. Shi yasa sai muka yi tsare-tsare na cewa duk waɗannan wakilai da na lissafa ma akwai inda aka yi za a ɗauke su a kai su gidan gwamnati, in kuma an gama a ɗauko su a mai da su daga nan kudurin kuwa ya koma. Kuma wanda za su zo daga ƙananan hukumomi, wanda bai da jama'a ko kuma bai da magoya baya, shi ka jiran sai an ce a ɗauko mutane a biya su. Wannan gwamnati kai ka sani da daraja gwamna ba sai ya gayyato mutane ba, an dai faɗa musu kuma sun ji. Da haka ka bari ka ga me zai faru gobe in Allah ya kai mu.
Masha Allah. So bari a honorable Rabi.
Masu saurare, assalamu alaikum. To dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna cikin farin ciki da mai girma shugaban ƙasa ya yarda da ya zo wajenmu ya mana wannan jaje, wanda kwamishinan yaɗa labarai ya ban bayanin muhimmancinsa. To duk inda shugaban ƙasa zai je, wannan maganar tsaro ma ba sai an ɗauko ta ba. Duk shugabannin ƙasashen duniya in za su suna da wato package na tsaronsu. Wannan package nasu very good, suna da jami'o'insu na tsaro wanda suke kula da tsaronsu.
Suna da jami'an da ke
Mu namu tsaron zai faɗa cikin nasu ne don a inganta ɓangarenmu. Haka kuma in na local government kuma ya taso, shi kuma zai faɗa cikin namu don a inganta namu. Mun yi tanadi da yawa. Akwai sanarwa da na muka shirya wadda shi kwamishinan watsa labarai yake ta maimaitawa akan irin wannan bakunci na shugaban ƙasa. Dole ne sai an ɗan tsagaita wasu wato hudodi na wannan 'yan lokaci. Kaga mun yi magana, mun yi tsokaci kan maganar tahe-tahen abubuwan hawa daga wani wuri zuwa wani wuri. Akwai kuma ɗauke-ɗauken kayayyaki na wanda yake da sharholiya irin ta siyasa, wanda mun riga mun nuna cewa wannan tahowa ta shugaban ƙasa ba harka ce ta siyasa ba.
Ɗauken wani bana ko wani hoto ko wani cewa ne wannan zaɓe ko ba shi ne ya kawo shi ba.
Na wani mai neman wata kujera.
Yau ba ganin masu neman kujeri ya kawo shugaban ƙasa ba. Don Allah kada a yi wannan tallatawa, a bi dokar nan da muka ce duk wani bana kar a zo mana da shi, duk wani makami kar a zo mana da shi. Motoci in mun takaita, mun faɗi lokacin takaita su, lokacin da shugaban ƙasa ke zaune tare da mu, to za mu takaita tahiye-tahiyen motoci. Muna neman goyon baya ga jama'a su ba mu har Allah sa ya gama ziyarar shi ta wannan jajantawa da yake mana har ya koma. Akwai kuma batun takaita tashin motoci kusa daga inda aka san suna tashi na gaskiya. Su ma za su taimaka mana su bi wannan doka da muka ce su ɗan tsaya, don doka ce ta bin shugaban ƙasa. Inda security arrangement namu ne kawai, to da mun san yadda za mu yi masu. Amma wannan security, yanayin security da mai shugaban ƙasa ke zuwa ya bambanta da irin namu. Mu kanmu muna bin su ne. Saboda haka a goya mana baya mu bi su, su gama da wannan ta'aziyya lafiya kuma su koma gidajensu lafiya. Ina ƙara faɗi, idan mutane, dan ko da yaushe ana samun wasu masu bijirewa, to masu bijirewar nan fa su sani, mu in mun ga an bijire bayan mun yi ta ƙoƙarin dai a ba mu goyon baya, to wanda duk ya bijire ya san cewa fa in ya ce mana cas, to mu ma za mu mayar mashi nan take, za mu tabbatar da hukunci a kan shi. Saboda haka don Allah jama'a a ƙoƙarta a ba mu goyon baya, a bi waɗannan dokoki da muka shata don mu tabbatar da tsaro da tashin lafiyar shugaban ƙasa.
Shin hanyoyi nan cikin Gusau ɗaya za a rufe ko har inda shugaban ƙasa zai bi kawai ne?
Duk inda shugaban ƙasa wanda za mu faɗa, duk inda shugaban ƙasa zai, za mu takaita zirga-zirgar motocin da ba a ce su zo ba. Duk inda zai biyo, daga inda ya taso har zuwa inda zai tafi. Kanan waɗannan awoyi 3 da zai tsaya, za a ɗan saurara mana, don ko ta ina ne ba mu san abubuwan da zai faru daga wasu wurare ba. Ƙasa ƙasa ce yanzu kuwa an san abin da ake ciki na harkar tsaro. Saboda haka waɗannan 'yan lokuta a ƙoƙarta a biya mana su don mu tabbata mun gama wannan abubuwa lahiya. Amma duk inda zai tafi kuma, ka san muna da tsari na 'yan sanda wayanda ke kare shi da kuma kare jama'a, wayanda za su zo suna sha'awar su ga shugaban ƙasa, wasu suna son su ɗaga hannu su gaishe shi. To wannan layin ma akwai route line wanda to a haɗa kai da waɗannan 'yan sanda ko jami'an tsaron da muka a'aza a wannan layi. Masha Allah.
To, DIG Mamman Tsafe kenan, shugaban kwamitin tsaro kuma kwamishinan lamuran tsaro na jihar Zamfara.
IG ya yi bayani. Abin da muke roƙon mutane su yi na farko, bin doka da oda. Domin akwai tsare-tsare da jami'an tsaro suka yi na tabbatar da cewar an kare lafiyar kowa da kowa da ta shugaban ƙasa. Alal misali, kamar yadda ya faɗa, ba a yadda kowane mutum ya taho da kowane nau'i na makami ba, ko wuƙa ko sanda ko adda, ba a amince ba. Ko reza. Shugaban ƙasa zai zo da jami'an tsaronsa waɗanda ba su da sani ba su da sabo. Kada mutum ya ce an musguna mashi. Wannan shine dalilin da ya sa muka zo mu shaida ma mutane a kiyaye, a bi doka da oda. 'Yan awoyi ne idan shugaban ƙasa ya zo ya wuce, to alhamdulillah. Sannan domin tabbatar da inganci, mutanen da za su shigo Gusau su wuce ko daga Kano zuwa Sokoto ko Birnin Kebbi, ko su taso daga Birnin Kebbi ko Sokoto zuwa Kano, in dai ta Gusau za su biyo, to ana so su kula da wannan. Lokacin ziyarar shugaban ƙasar nan ba za a bari kowace mota ta shigo cikin Gusau ta wuce ba, in dai ba motar shugaban ƙasa ba ce ko kuma motocin da aka yi tsara za su ɗauko mutane masu tarban shugaban ƙasa. Sannan dukkan tashoshi na mota na Gusau za su kasance kulle domin a taƙaita zirga-zirgar ababen hawa domin a samu sauƙi. Kuma wannan awoyi 3 ne za a yi, lokacin da shugaban ƙasa ya wuce sai a ci gaba da hulɗeɗeniya kamar yadda aka saba. Sannan ana kuma Son mutane su kasance sun tsaya inda aka aje su, domin waɗanda za su zo daga ƙananan hukumomi za su zo da wata alama ta cewar 'yan tarban shugaban ƙasa ne. Waɗannan su ne kawai jami'an tsaro in sun gani ba za su yi masu wani abu ba, sai dai su gyara layin da suke ciki. Amma in mutum ya taho ƙashin kansa ya karya doka, to jami'an tsaro za su yi mashi yadda da doka ta tanada. Sannan yana da kyau mutane su san cewar ƙananan hukumomi 14 ɗin nan duk al'umma za su zo, kuma kowace ƙaramar hukumar mulki an yi tanadin wurin da za su tsaya domin tabbatar da cewar an yi abu cikin lumana da tsari, ta yadda za mu kasance mun bayyana kanmu a matsayin mutanen kirki masu bin doka da oda, masu kuma kiyaye zaman lafiya.
Shin waɗanga wagga tashoshi da ka yi magana, tun da safe za a rufe su ko an tsaye lokacin da shi mai girma shugaban ƙasa da zo? Kwamishinan tsaro yana magana.
To ga DIG mun.
To Alhaji Bashanu, to kowannen ya danganta da saukar shugaban ƙasa da kuma tahiyar shugaban ƙasa. Idan shugaban ƙasa ya sauka yanzu, to lokaci ya fara wannan lokaci. Da mun samu tasowar shi kuma ma lokaci ya fara wannan lokaci. Har Allah ya sa a gama, ya tashi ya kuma koma, to su ne waɗannan lokuta. Ban so in ƙayyade saboda shi ɗan adam akwai Da ya sauka lokaci ya fara.
Wato babu takamaiman lokaci. Yinin ɗaya gaba ɗaya tun da safe ake ne.
Alhamdulillah.
A kowa ya bi waɗannan dokoki tun da safe.
Very good.
Kuma in taso to nan kai tsaye yau Gusau ko
Kai tsaye yau Gusau. Da ya sauka ai su jami'an tsaro za su fara aiwatar da waɗannan dokoki. To su ne lokacin muke son kuma ƙarin goyon bayan jama'a. Da sun fara aiwatar da dokoki, ga goyon bayan jama'a, sai ka ga aikin ya mana sauƙi da mu masu enforcing da masu An aiwatar, da wanda ake aiwatarwa saboda shi, da masu kallon a aiwatar, duka sai ka ga an samu lumana, an samu jin daɗi.
tabbatar da an aiwatar.
Shine.
Rajim bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda bayani ya gabata, shi dai shugaban ƙasa zai shigo ga garin Gusau gobe in Allah ya kai mu, kuma abin da zai kawo shi jama'a kamata ya sani ba yawo ya zo yi ba. Zai zo ne don yin jajanta mana irin masifu da suke samu da kuma jaddada irin goyon baya da taimako da yake so ya ci gaba da bamu akan harkokin tsaro da sauransu. Kamar yadda abu ya gabata, ina so jama'a su gane cewa ɓangaren aikin jarida, wato muna da shi kamar turmi biyar a cikin wannan al'amari. Shi shugaban ƙasa zai zo shi da tawagarsa wanda an riga an sani a cikinta akwai zaɓaɓɓun 'yan jaridu wayanda suke na fadar gwamnatin tarayya, wayanda da su yake yin tafiye-tafiye, wayanda suke ba da labarai, suke yaɗa al'amuransa. Akwai kuma wayanda muka gayyato su, wayanda su kuma 'yan kafafen yaɗa labarai ne na ƙasashen waje, wayanda za su zo su same mu, kuma wasu su sun fara zuwa, wanda yake wannan su ne turmi na biyu. Akwai turmi na uku na 'yan jaridun da muke kira correspondents, wato wayanda kafafen yaɗa labaransu suna nan a barbaza a biranen Najeriya gaba ɗaya, amma babu su a cikin jihar Zamfara. Su aikinsu su ɗebi labarai ne su miƙa musu saboda faɗin Najeriya su san abin da muke ciki. Akwai kuma turmi na uku waɗanda na uku dai, na farko shine fadar shugaban ƙasa, na biyu su ne foreign media, na uku kuma su ne waɗannan correspondent da na faɗa. Na huɗu shine 'yan jaridunmu kafafen gidajen yaɗa labarai na cikin gida, wayanda misali kamar nan tashar taku zuwa Gold City zuwa Pride FM da dai sauransu. To wayannan su ma su ne turmi na huɗu wayanda muka yi categorizing. Then akwai kuma wanda yake turmin ƙarshe wayanda muke kira online media. To wannan kuma ba mu bambance su ba, akwai bloggers, akwai 'yan social media, akwai duk dai gasu nan wayanda yanar gizo duka suke amfani da shi wajen yaɗa labaransu. To duka waɗannan in kai jam'in su an kasa kashi biyu.
Kashin farko za su kasance waɗanda na?
Ka mance da kashi guda.
Wanne?
'Yan tafi ba a kira ka.
Wanda nake kira su scavengers, wanda da astray. To waɗanda by the way ne, amma mun san duk yadda za mu yi mu handling ɗin wayannan, insha Allah babu matsala. Category biyu da aka kafa su shine akwai wayanda za a ajiye su zaman dirshan, wato a wurin da shi shugaban ƙasa zai zo ya yi jawabai, gwamna da manyan jami'ai da kuma ƙasa jiha gabaki ɗaya, wanda za su ɗauki rahotanni cikakke wanda ya cancanta. Saboda haka wayannan za a ajiye su famana a wajen gurin, ba inda za su motsa su je. Da akwai wayanda kuma za a sa su a cikin tawagar zuwa su taryo shugaban ƙasa. Wayannan su kuma su ne wayanda za su ba da muhimmanci wajen ɗaukan hotuna da bidiyo da sauransu na duk motsin da shugaban ƙasa ya daga saukarsa har ya zuwa shigo cikin gidan gwamnati, yadda jama'a suke karɓansa, yake gaishe su da sauransu. To wannan abu ne wanda yake mutane ya kamata, yan uwana yan jarida ya kamata su gane dukkan kowa wanda muka ware ɗin nan an yi musu tanadi, za a musu abin da ake kira tag, wato wata shaida da za su maƙala nan ƙirjinsu, wanda shine tantance su akan za su zama ko a nan suke ko a can suke. Babban abin kira a nan shine da Allah kowa ya zama na cewa ya bi doka, ya bi tsari. Ana yawan kukan wani lokaci wa 'yan jarida akan ɓangaren aikinmu ana rigima da su da jami'an tsaro da sauransu. To ba komai ba ne, wannan abu ne wanda yake kowa yana buƙatar ya ga aikinsa yadda ya kamata. Wataƙila idan kai jami'in tsaro ne aka ajiye ka bakin hanya, baka motsa a gurin, ka dinga tsayawa sai wani fitina ya tashi ka kwantar da ita. Haka kuma in an ce mutum wani mai ba da abinci ne, yana tsaye a gurin cin abincin har sai an zo ya ba da abinci. Amma fa shi ɗan jarida ko ina yana nan, inda aka motsa nan zai motsa. To a nan ake samun matsaloli da masu tsaron shugabanni. To mun kasa wannan kashi biyu, duk ɗan jaridar da aka ware shi zai je iyo taryen shugaban ƙasa, to ya sani aikinsa ya ƙare idan ya zo ƙofar Government House. Kada ya ce sai ya kutsa kai dole sai ya shiga, akwai wasu da aka ajiye can ciki waɗanda za su yi wannan aiki. Kai ma ɗan jaridar da kake can ciki, kada ka yi tunanin wai sai ka je ka taryo shugaban ƙasa, in fa ka fita baka dawowa. Saboda haka duk wayanda suke ciki aikinsu su yi wannan aikin cikin gida, wayanda suke waje su ma su yi aikinsu na waje. Saboda haka idan an bi wannan tsari muna ganin ba za a samu matsala ba, domin daga ƙarshe da ku waɗanda kuka fita da ku waɗanda kuke ciki duka za a zo a haɗe wuri guda wajen samun cikakken rahotanni, wajen samun abubuwan da za ku iya yin program da sauransu waɗanda jama'a za su yi amfani da su daga baya. Saboda haka wayannan dai su ne tsare-tsaren da muke tattare da su. Kuma in Allah da kamar ku nan gidan rediyo na jiha da Ball City da Pride FM za ku yi wannan abu live. Amma kuma su 'yan social media muna jan kunnen su a guji abin da ake kira streaming, saboda a kullum ba mu son ɗora abubuwa akan yanar gizo su tafi kawai haka kai tsaye, saboda a kullum wani lokaci akan samu wasu kuskure irin na ɗan adam wanda watakila mutum mai hankali zai fahimci menene aka yi, amma watakila wanda hankalinsa bai kai haka ba sai mummunar fahimta al'amarin, watakila bisa jahilci kuma ya dinga yaɗawa. Wayannan abubuwa dai su ne muke so jama'a su kare kuma a kula da su, kuma insha Allah za a yi wani abu lafiya.
Kuma wannan ya su ma 'yan
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai yadda ya so lokacin da yake so, mai rayawa da kashewa, mai azurta da talauta, wanda cikin iyawar shi da arzikinsa ya mana arzikin halartar wannan shirin a wannan gidan rediyo mai albarka domin gabatar da bayanai na zuwan Baba Buhari, wato mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari, domin ziyarar aiki a wannan jiha. To kamar yadda ka sani dai, ita jam'iyyar APC jam'iyyar Najeriya ce, jam'iyyar al'ummar Najeriya ce, sannan jam'iyyar jihar Zamfara ce, jam'iyyar mai girma shugaban ƙasar Najeriya ce, jam'iyyar mai girma gwamnan jihar Zamfara ce, Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun. Kuma kamar yadda ka sani, ita jam'iyyar APC kacokan duk wani wanda zai zo yanzu ya yi wannan magana, tun daga mai girma kwamishinan yaɗa labarai na tsaro da sauran dukkan kwamishinoni da mai ba gwamnan shawara da suka zo, sun zo ne bisa inuwar jam'iyyar APC, domin ita ce uwa maba da mama. Kuma jam'iyyar APC a jihar Zamfara tana da rijista ta mutum miliyan 1.020, wanda idan ka diba duka mutane za su zo su halarci wannan taron dukkan su 'yan jam'iyyar APC ne. To tsare-tsaren da jam'iyya ta yi a dukkan matakai Shine an yi zama tare da dukkan shugabanni na mazaɓu, wanda ciyamoma na ƙananan hukumomi na jam'iyya su za su zo su yi wannan zama tare da su domin gaya masu ƙa'idodi da tsare-tsaren da gwamnati ta shirya ne da za ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Haka zalika dukkan shugabannin ƙananan hukumomi 14 sun yi zama tare da mai girma shugaban jam'iyya, wanda wannan taron shi hana shi zuwa wannan program ɗin, inda na zo na wakilce shi domin gabatar musu da dukkan tsare-tsare da kuma yadda ake buƙatar kowane ɗan jam'iyya ya gabatar da kanshi a lokacin wannan taro. Kuma ita jam'iyya ta kamar yadda aka tsara tare da kwamitin tsaro da kuma kwamitin sufuri, an tsara duk inda kowane ɗan jam'iyya in ya zo inda zai zauna domin ya mai girma shugaban ƙasa barka da zuwa da kuma fata alkhairi, domin musu lale marhabin da ganin cewa wannan ziyara ce ba ta siyasa ba, ziyara ce ta yin jaje da kuma ƙarfafa ma jami'an tsaro da kuma ba da tabbaci ga al'ummar jihar Zamfara cewa kamar yadda ake gani ana yaƙa 'yan ta'addan nan, to mai girma shugaban ƙasa ya ba da alkawarin cewa zai yi ƙarshen su insha Allahu nan ba ɗan lokaci ba, kamar yadda ake ta ƙoƙari, kamar yadda ake ganin samun nasarori. To kiran da muka yi ga 'yan jam'iyya shine duk dokokin da aka saka aka ba da umarni, to duk wani wanda ke jam'iyyar APC ya kiyaye su, domin mun san mutanenmu na jam'iyyar APC mutane ne masu hankali, masu kima, masu bin doka da oda, mutane ne masu son zaman lafiya. Amma yana da kyau a yi kira domin wani bai gurbi suna iya su shigo cikin wannan dama zo su yi abin da bai dace ba, domin ganin cewa suna da kasa ko wani abu domin su. Don haka muke kira ga duk wani ɗan jam'iyya, duk dokar da aka ɗora a kanta mutum ya tsaya a kanta domin ganin cewa wannan taro an yi shi lafiya an gama lafiya. Kuma kamar yadda ya kamata al'umma su sani, duka dokar da aka saka babu dokar da aka saka domin mutum ko mai girma kwamishina don kanshi, a'a, an saka ta ne domin al'umma da kuma lafiyarsu da dukiyoyinsu, domin sai an kare lafiya da dukiyar al'umma wannan taro zai a gama shi lafiya kuma a ji daɗin zuwan shi. So kuma idan mutanen mu suka ba da cikakken goyon baya, to a wannan lokacin ne shi taron zai armashi, abin da ake so a samu a samu, biyan buƙatar da ake so a samu a samu. Kuma kamar yadda ka sani kuma al'umma suka sani, mai girma gwamna ya yi zama tare da dukkan kwamishinoninsa da masu bashi shawara na musamman da kuma manyan daraktoci, inda ya ba su umarnin cewa kowane kwamishina ya koma garin shi mazaɓar shi, haka ma mai bashi shawara ya koma garin shi mazaɓar shi da manyan daraktoci, domin a yi tsare-tsare ne da za a zo tare, su zo tare da jama'ar su a babban birnin jiha domin yin lale marhabin da mai girma shugaban ƙasa, wanda wannan ya ba da hurumi na duk wani shugaba ya koma gida ya zo tare da jama'ar shi, domin jam'iyyar APC ce, kuma ita ce mafi rinjaye a Najeriya, ita ce mafi rinjaye a Afirka. So ita jam'iyyar APC ƙarƙashin kulawar mai girma Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani mai katako, tare da mai girma shugabancin mai girma gwamna Honorable Dr. Murtala Maradun, mun shirya tsaf, kuma insha Allah ga yadda muke kyautata zato, ga yadda muke gani, abubuwa suna tafiya kamar yadda muke buƙata su da muke tsammanin su. Domin duk wanda zai zo taron nan, ina ga maka, ɗan jam'iyyar APC ne. So don haka duk abin da za a yi ga jam'iyyar APC zai ƙare. Kuma ɗan jam'iyyar APC mutane ne masu son zaman lafiya da ci gaba da kwanciyar hankali. Mutane ne masu ba da haɗin kai ga dukkan shirarwan gwamnati da kuma tsare-tsarenta, da ganin cewa an samu ci gaba, da kuma ganin cewa dukkan wata matsala wadda ake fama da ita, Allah Subhanahu wa ta'ala cikin iyawar shi ya kawo mana da ita. So waɗannan suna cikin tsare-tsare da kuma gudunmawar da jam'iyyar APC ta yi a wannan lokaci.
To shi ne tarbi waɗannan mutane.
Kahin a kai nan tambayi.
Wato irin ƙyallen nan da ake yi ana hoton wani
Yawwa. Na cin zarafi ko tozarta wani, ba a yadda a ga mutum da wannan ba. Idan aka gan shi, jami'an tsaron shugaban ƙasa za su yi aikinsu. Saboda haka mutane su kiyaye. An faɗa ma uwayen gidan shugabannin sauran jam'iyyu da su yi hankali, su yi taka tsantsan, su ja kunnen magoya bayansu. Wannan ziyara da shugaban ƙasa zai kawo ba ta sharholiya ba ce, ba ta siyasa ba ce, siyasa ce ta jajintawa bisa ga tausayi da yake ma al'ummar jihar Zamfara don halin da muka samu kanmu, da kuma ba da ƙwarin gwiwa ga jami'an tsaro waɗanda a halin yanzu aka kawo su suna nan suna gudanar da ayyukan Wato fatattakar 'yan ta'addan nan, musamman a dazukan Gando da Munhaye da Bayan Ruwa da kuma Sugu. Saboda haka ziyara ce ta aiki ta tausayawa ga al'ummar jihar Zamfara shugaban ƙasa ya zo. Ba maganan a taho da wata bana ta shedana ko wani abu ana nuna ma shugaban ƙasa.
To,
Kamar yadda kai tambaya ina 'yan jam'iyya, mai girma kwamishinan tsaro ya yi magana, ya ce shugabannin sassa tsaro na fadar shugaban ƙasa suna a nan garin nan tun jiya, kuma su suka yi taking responsibility na tsaron gaba ɗaya. Su don haka su suka tsara inda suke son a zauna da inda ya kamata a tsaya da inda bai kamata a tsaya ba. Sannan kuma shi kwamitin tsaro wanda ke ƙarƙashin mai girma DIG ya babanmu Ibrahim Mamman Tsafe, akwai tanadin tag da aka yi a kowane kalan mutum. Idan ɗan jarida kake, akwai tag ɗinka. Idan jami'in tsaro kake, akwai tag ɗinka. Idan ɗan jam'iyya kake, akwai tag ɗinka. Idan executive council member kake, akwai tag ɗinka. Kamar kai Tambarin, ka tashi zuwa, kai ma kana da tag ɗinka, domin ka shiga inda bai kamata za a ce a nan ba wani zuwan ka ba ne, iyakacin ka daga nan wurin.
Mu membobin kwamiti.
So kaga wannan ai ko kwamitin yana da iya inda yake tsayawa, domin idan kana wani kwamiti yanzu, kamar misali wanda ke transfer, ba wanda zai kai cikin taro idan ba council member ba ne wanda yana da tag ɗin da ya kamata ya shiga cikin wurin. So waɗannan duka tanen da aka yi, kowane yana da inda aka gaya mashi inda zai tsaya. Sannan kamar yadda mai girma kwamishina ya bayani, akwai labarai waɗansu suna son su yi shedana. Muna kira ga 'yan jam'iyya na APC, idan suka ga wani wanda ya zo da wani abu, ya to su gaya ma jami'an tsaro nan take, domin wannan ziyara ce ba ta siyasa ba. Shi yasa jami'an tsaro da gwamnati suka taru cewa ba a yadda a zo da bana ba ko ɗaga bana ko tallata wani ɗan takara ko mene, domin ziyara ce ta hankali da jajantawa, ba ziyara ba ce ta siyasa, balle ka tallata wani ka ce shugaban ƙasa ya gan shi don ya so shi ko kuma ya mara mashi baya. A'a, wannan ziyara ce aka kawo domin jajantawa al'ummar jihar Zamfara bisa abubuwan da suka faru. So wannan shine ka ji bayani yadda yake, mai girma Tambari.
Ana hukumomi haɗin gwiwa da su shugabannin ƙananan hukumomi da kuma 'yan majalisar zartaswa na jiha.
To alhamdulillahi, shi wannan kwamiti akwai mutanen da zai ɗauka waɗanda kamar yadda na faɗi shine wakilan jama'a waɗanda za su zanna yi magana tare da shugaban ƙasa. Su ne wannan kwamiti zai ɗauka. Wakilai kuma waɗanda za su zo daga ƙananan hukumomi, su kuma duk wanda ya ji yana so ya zo ya gaida shugaban ƙasa ya tare shi, za su haɗu a ƙaramar hukumar su tare da wakilansu na wannan wurin, su kuma su taho. Ba wani tsari ba ne an kai na cewa gwamnati ta hitar da wasu kuɗi ta keɓe waɗanda za a ce za a ɗauko mutane daga abin nan daga ƙananan hukumomi. So saboda haka ka gyara labarinka don Ka mai da wuƙa ka kube.
Ko ya mai da wuƙa ta kube.
Ka san duk tunanin kowa da kowa shine cewa ciwon ganayi ne, ban san kwana nawa ne.
A to ai Awoyi ne.
Awoyi ne.
Mutumin da ya zo jaje, ai kaga zai jaje ya koma.
A yi addu'a ya wuce.
Ya yi addu'a ya wuce. Idan lokacin siyasa ya yi, wannan lokacin za mu yi lodi daga ko'ina, sai mu ɗebo daidai gwargwaro, sai mu taho da su. Yanzu kuma wannan da kai da ni duk al'amarin nan ya shahe mu. To za mu taho mai barka da zuwa ne, sannan kuma mu gaisa da shi, sannan mu saurari jawabi ne. So wannan shi ne. Sannan a inda zai hito, hanyoyin duk da zai hito, an tanadi hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa sun tanadi jama'a, jami'ai waɗanda za su yi aiki a waɗannan wurare su tabbatar cewa ba a samu wani matsala ba. A sun kasa hanyoyin kamar kashi huɗu, wanda akwai daga inda daga can hilin sauka na jiragen sama na sojoji har zuwa inda za a zo gidan gwamnati.
Su kuma za a ga mutane za su ga inda aka sassauke mutane a jami'ai.
Bisa wannan hanyar ko?
So abin da ya sa shine tun da tsarin tsaro ba namu ba ne, su waɗanda suka zo suna iya yanke shawarar cewa wannan hanyar mun fasa binta kuma ga inda za mu bi.
To.
Amma dai inda muke kyautata zaton za a bi, mutane su hito su gaida shugaban ƙasa, su gaida uban ƙasa, abin nan su yi mashi fatan alheri, sannan sai a tsaya kuma a saurari jawabi. Ku gidan rediyon jihar Zamfara na sani da sauran kafafen watsa labarai duka kowa zai kashe kunnen rediyon shi. Sauran mutane da za a ɗauka su ne wakilan jama'a.
To.
Na ce maka 'yan majalisar jiha, sarakuna, malamai, shugabannin siyasa, shugabannin al'ummomi, sannan 'yan majalisar zartarwa ta jiha.
To.
Su waɗannan su ne za a ɗauka. Da haka akwai inda muka ce kowannensu zai tsaya, mota za ta je ta ɗauko su ta kawo su. Dalili shine ba ma son mu ga an taho da nuhin a yi jaje a koma mutane su shiga wani matsatsi na wahala. Amma kamar tsari yadda suka zo da tsari suka ba mu, mu aiwatarwa ne namu. Saboda haka wanda bai da haƙƙi da cewa zai tafi gidan gwamnati sai ya shiga, to a yi haƙuri.
To.
Gidan gwamnati dai in mai daraja gwamna yana taro buɗewa aka yi kowa ya shiga. To yanzu kuma tun da ba mu adda haƙƙi ba, akwai waɗanda suka zo kuma sun amsa. So dukanmu abin da an namu shine kamar yadda aka tsara tsarin sufurin na mutane su yi haƙuri da yadda yake, wanda kuma bai da alaƙa da zuwa nan da abin nan. Ka sani ni yanzu idan na tafi wurin taron shugaban ƙasa, na riga na san cewa ba ni cikin waɗanda za su zanna a wannan wurin da zai gabatar da jawabi abin nan.
Inda zai gabatar da jawabi.
To.
Saboda minti 20 ko 30 kafin ya shigo wurin nan an rufe gidan gwamnati, wanda duk bai da haƙƙi da shiga,
Awa 2, awa 2, awa 2 kafin iso shi.
wanda duk bai da haƙƙi da shiga wurin nan, jami'an da suka zo daga Abuja sun riga sun amshi ragamar gudanar da tsaro a wannan gida. Da haka ba irin waɗanda muka saba gani ba ne. Saboda haka a kiyaye, kuma wanda bai da alaƙa da wannan zama da za a yi can sai ya tsaya kalli talabishin ko ya saurari rediyo ne. Fatan mu dai a yi lahiya a ƙare lahiya, sannan kuma a nasarorin da jami'an tsaro suke samu a ci gaba da addu'a mai gwamnati da kuma mai daraja gwamna da shi kan shi mai girma shugaban ƙasa, domin a samu zaman lahiya a ɗaure, arziki ya dawo, a ci gaba da noma, a ci gaba da kiwo, a ci gaba da kasuwanci. Wannan shine fatanmu.
Masha Allah. To, kwamishinan misali, to kuma na ji kwamishinan sufuri ya ce ba kowa zai shiga gidan gwamnati ba. Wannan sabon tsari ne ko?
Eh, to ai ka san kamar yadda shi kwamishinan ma'aikatar sufuri da ayyuka ya faɗa cewa wannan fa ziyara ce ta ta'aziyya.
To.
Domin na san yana da ayyuka da dama da in son samu ne zai so shugaban ƙasa ya buɗe su.
Eh.
Sosai.
Amma saboda ziyara ce ta ta'aziyya babu wannan lokaci.
Eh. Eh.
Shugaban ƙasa dududu ba zai wuce minti 30 ba ya tashi ya tafi abin shi.
To na ji daɗin wagga tambayar saboda yanzu nan wajen mutum 16 sun yi text cewa waɗanne irin ayyuka ne a shugaban ƙasa zai ƙaddamar a Zamfara don sun ji jihohin da yaka zuwa kamar Kaduna da wasu sauran wurare.
Eh. Ai kaga ziyarar daban ce, ta Kaduna ya je ya buɗe ayyuka ne.
Eh. To.
Wannan kuma ya zo ne domin ya yi jaje ga al'ummar jihar Zamfara.
To.
Saboda haka ayyukanmu za a aje su sai in ya shirya zuwa ya buɗa su, sannan zai zo ya buɗa su.
To.
Zai sake dawowa. Amma dai yanzu mutane su sani ta'aziyya ce ya zo ya yi ma al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka kamar yadda kuma shi kwamishina ya bayani cewar wannan tsari an yi shi ne kuma su ne suka yi shi 'yan fadar shugaban ƙasa.
To.
Sai abin da suka ce za a yi shi za a yi. Bari in ɗan ba da wani ɗan labari da ya faru a wata jiha.
To.
Wani shugaban ƙasa cikin shugabannin ƙasar Najeriya ya ziyarci wannan jiha. Sai dogarin gwamnan wannan jiha ya bi shi har zuwa Wajen shugaban ƙasa, dogarawan shugaban ƙasa suka ce ma ADC, dogarin gwamnan, kada ya kuskura ya matso wurin nan. To shi ko yana da doka, dole duk inda mai gidan shi za ya yi. Yana matsa suka cafke shi, suka tungume shi, suka sa cikin buɗin motar shi har Abuja. Dogarin gwamna ke.
Na gane.
Saboda haka mutane su yi taka tsantsan. Shugaban ƙasa, tsaron shugaban ƙasa mai tsanani ne, mai tsanani ne, kuma sun riga sun yi tsarin su. Shi yasa muka taho gidan rediyo domin mu faɗakar da jama'a, mu ba su haƙƙinsu, don kada a cutata mu kowa a jihar Zamfara.
To na ga Mamman Tsafe, DIG Mamman Tsafe yana murmushi.
A tambayar, wato ƙarin bayani kamar yadda na faɗa. Takon giwa wai
Sawun giwa.
Ya take na raƙumi. Idan aka ce shugaban ƙasa zo, shi kanshi gwamna ya zama, to shi dai an mai tarayyar bako, amma shi kanshi gwamna ya zama consumed.
Wato ya zama ɗan tawaga.
Ya zama ɗan tawaga.
To ai shi adda bako.
Shi an da bako, amma dai ya zama ɗan tawaga. Saboda haka tsarin su shi muke bi. Kamar yadda na ce ba, in na lokacin gama suka taso suka zo mu, mu sun zama namu. Mu ko in mun tarbi shugaban ƙasa, mu kuma mun zama Nashi.
nasu.
Wato wata fa'ida tambar wanda ba sai ba fitar da ita ake ba ga wannan ta'aziyyar. Wato fa'idar shugaban ƙasa ya zo Gusau, ya kuma zo Zamfara, duk inda ibtila'o'in nan suke ya shigo kenan. To akwai abin da in Allah ya so zai sa mu samu wata riba banda ta'aziyyar, za mu samu wata riba in Allah ya so bayan komawar shi. Don ba kawai ya zo ya ta'aziyyar, akwai abubuwa da yake ta turawa ya yi verify, ya gano wanda kila shi daidai muka faɗa mashi koko shi kanshi yana waɗannan. To wata fa'idar da za ta zo, ban so in yi sauri in faɗe ta, amma ni na san ba zai taso tun daga can ba kuma ga wa'yan ga abubuwa ba tare da mun samu wata fa'ida wadda za ta ƙara sauƙaƙa mana abubuwan nan ba. Ya Allah, ko ƙarin jami'an tsaron ne, ko ƙarin makaman yaƙi ne, ko ƙarin tallafi, ko zai dai gani da irin shi. Su kaji wata ne abin da nake gani ga jama'a kenan, a bamu goyon baya ya gama abin shi lafiya ya koma lafiya.
To ban sani ba ko ka zauna da su yan ƙungiyoyi masu alaƙa da wannan, misali tun da yanzu an ce za a rufe a zirga-zirga tasha da wasu wurare.
That's very good. Kwarai da gaske, wato abin da muka yi, saboda tun jiya ake ta ayyuka, don in zai zo ga wuri tun kwana 2 na zuwa ran nan ake fara aiki, da kwana da ranar zuwa, da ranar tashi ko ran da ya tashi, da kwana guda ko biyu bayan ya tashi, duk aiki ne. To tun jiya na ba da umarnin duk jami'an tsare wanda ke hudda da wata ƙungiya. In baka misali, kamar jami'an tsaron kwasta in akwai su.
Kwasta?
Custom, yan hana fasa kwauri, very customs, su sun kira waɗanda suka san suna hudda ta su ta hanyar bin doka da oda, su zauna, to kunji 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 kunji. Kamar kwamishinan 'yan sanda, na riga na faɗakar da shi irin su shugabannin National Union of Road Transport Workers, akwai kuma owners, Owners, akwai ƙungiyoyin samari, akwai ƙungiyoyin matasa, akwai ƙungiyoyin mata, akwai ƙungiyoyi har da 'yan siyasa.
owners.
Na tabbata sakatare in yaban nan sai kuma ya koma ma kwamishinan 'yan sanda. Babu wani segment wanda wani jami'in tsaro yana hudda da shi akan taho wannan, wanda shi wannan jami'i, in controller na custom ne, in controller na immigration ne, in controller na duk wanda kenan, sai ya kira wanda yake hudda da shi, wanda doka ta ba shi dama ya hudda da shi, ya sanar da shi ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Su cikin iko Allah wannan tambaya a yi tambayar kajiyar da za ta kasance.
To bari in je ga a yanar gizo da kafafen yaɗa labarai, za mu ga irin yadda dangantaka mai girma gwamna take da shi shugaban ƙasa. Ina ka ta'allaka wannan?
To, na farko dai ya kamata na sake kira ga su 'yan uwana 'yan jarida.
Cewan wato akwai, bari in fara da wani ɗan tsokaci da wani mai ilimin sanin kasuwanci da kuma yaɗa al'amuran yau da kullum a America yake faɗa, ya ce idan yau ka fara kasuwanci misali, kuma sai kai watsi da kafafen yaɗa labarai, ya ce to baka fara kasuwanci ba. Saboda haka shi ma duk mutumin da yake kuna ko jama'a suka sa ƙulla wani nufi na alheri ko su gudanar da shi, to matuƙar aka ce ma sun yi watsi da kafafen yaɗa labarai, to gaskiya ba su yi niyyar cimma burinsu ba. Shi yasa shugaban ƙasa idan zai zo ake tace masa wasu 'yan jaridu ya taho da su. Shi yasa shi kansa gwamna ya sa aka tato masa 'yan jaridu daga kafafen yaɗa labarai ya ajiye su a cikin gidan gwamnati domin su tafiyar da aiki. Sannan kuma shi yasa hukumomi suke ware kuɗi daga cikin bajet ɗin ƙasa a kafa gidajen yaɗa labarai, mutanen gari ma su kafa nasu da sauransu. To saboda haka sanin wannan muhimmanci, wato shi yasa gwamna Matawalle ya ba da muhimmanci ainun akan hidimar yaɗa labarai. Kuma ina tabbatar maka cewa wannan al'amari ne wanda yake ya samo asali, kuma kana dai da waɗanda suke aiki a can Government House tare da shi, ka iya bincika daga wajen su ka ji abin da suka sani a baya da abin da suka sani yau ko akwai bambanci. Sannan kuma muna so mu tabbatar wa jama'a cewa gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan Hausa Shettiman ƙasar Daular Usmaniya, ya yi ƙudurin ya ci gaba da wannan alheri. Kuma a wannan zuwa da za a yi za mu ga hasken wannan al'amari. Ƙudurinmu shine shugaban ƙasa idan ya shigo cikin wannan jiha tamu, makasudin zuwansa ya zama na cewa saƙo ne wanda ya isa gun jama'ar da ake so su sani. Na farko dalilin ta shine saboda ya zo ya ba mu ƙwarin gwiwa, ya ba mu ƙwarin gwiwa cewa wannan fitina da take damun mu fa in mun haɗu guri guda za mu iya maganinta. Na biyu kuma ya ba mu tabbacin cewa hakika a matsayinsa na shugaba kuma uba zai ci gaba da ba mu wannan taimako. Sannan daga ƙarshe za a yi addu'o'i na alheri wanda yake bayan tafiyarsa zai zama da cewa wani tsumma ne da zai ɗaura tsintsiya guri ɗaya saboda mu share wannan sharri da yake damu a cikin wannan jiha. Saboda haka kiran da nake wa 'yan jaridu namu shine kar su bari makasudin wannan ziyara ya kubuce daga cikin rahotanni da za su yi. Kamar yadda dai bayani ya gabata, duk shugabannin mu a nan sun faɗa, wannan ba taro ne na siyasa ba, ba taro ne kuma na nuna na isa ba, ba taro ne na nuna ga aikin da na muku ba, ba wai za a buɗe wa'yansu gurare ba ne da sauransu. Kai tsaye shugaban ƙasa ya gaya wa gwamna cewa ga abin da yake so ya kawo shi, gwamna kuma a irin biyayya tasa ta ɗaya kuma a ubansa ya ce a tsaya a haka ɗin. Kuma akan abin da za a yi kenan ba zai wahalar da shugaban ƙasa ba, za a zo a cimma wannan buri, kuma 'yan jarida su za su ba da goyon baya, duniya ta san haka, kuma insha Allah za a samu nasara akan wannan al'amari.
Muhammad Matawallen Maradun da gwamnatinsa sun ba da muhimmanci ga aikin musamman yanar gizo saboda ƙarfafa ma matasan jihar Zamfara su samu ƙarfi. Alal misali, muna da 'yan social media da gwamnati ta ɗauka, ina ganin sun kai 150 ko?
178.
What?
178.
An ce yanzu da SA da SSA da kwamishinoni da SA da DGs, banda ciyamomi, sun kudu.
Masha 'yan social media.
Social media to Okay, almost 100.
'Yan social media. Waɗanda aka yi ma SA da SSA ko DG, muna da 178.
Almost 100.
Mai daraja gwamna, akwai waɗanda ake biya 100,000, wasu 50,000, wasu 250,000, wasu 150,000. Manufar gwamnati shine yaran nan su yi amfani da wannan kuɗi don wasu su ba su da cikakken ilimi, su koma makaranta su yi karatu, suna harkar social media ɗinsu, su samu cikakken ilimi, su zo su zama masu amfani ga al'umma. Wannan ita ce manufar shi. Shi yasa mai daraja gwamna ya zama abokin 'yan social media, yana ba su dama saboda ya ƙarfafa musu ƙwarin gwiwarsu su ci gaba da karatu, tare kuma da tabbatar da cewa sun yi ilimin da zai taimaka ma al'ummar jihar Zamfara.
To a matsayin da yake kai ne ka kula da sha'anin yaɗa labarai, amma zan iya cewa da waɗannan yayin yanar gizo. An lura kwanakin nan ko 'yan lokaci da ya wuce wasu gida suna suka wani gida. Ban sani ba ko ma'aikatar ka ta lura da wannan.
To ko jiya an yi zama da shi shugabansu DG na 'yan social media kuma akan wannan aka yi masu jan kunne ƙwarai da gaske, cewa kada 'yan social media su dinga ɗauko sukar wannan mai gidansu suna bazawa, ko kuma su ɗauko sukan wani suna bazawa a social media. 'Yan social media ne na APC, kuma dole su tsaya a kan aƙida da tafarkin APC, su yi ma jam'iyyar APC aiki da gwamnatin APC ta jihar Zamfara da Najeriya. Don haka mun yi wannan, kuma mai daraja gwamna zai zauna da dukkan 'yan social media gabaki ɗaya, ya yi musu huɗuba, ya ja kunnensu, kuma duk wanda ya bujire mu huɗubar da mai daraja gwamna ya, za mu soke lasin ɗinsa, ma'ana za mu cire shi daga albashin da ake ba da.
To ba ka ganin cewa ku yanzu misali makon da ya wuce kun ce Abuja an ɗan wayar da kanku kan wasu abubuwa, me zai hana su ma waɗannan, don suna koken ba a taɓa yi musu ba irin wannan taro na wayar da kai?
To ni na san ko sati ɗaya ba a wuce ba an yi ma wani rukuni na 'yan social media wayar da kai. SA, ko ba haka ba? Don jiya ma suka zo godiya wurin gwamna har suka karrama shi.
An ya kai kashi uku.
Kuma akwai rukuni na biyu da za a ba wannan horo. Mai daraja gwamna ya umarce ni a shirya musu wannan taro, kuma nan ba da daɗewa ba za a shirya musu, a horar da su, a ba su wuraren da za su yi aiki. Yau.
To bari in koma ga shugaban jam'iyya, wanda kakakin wannan jam'iyya ta AP, 20,000. To waɗannan su ne za su zo Gusau ko an tantance wasu?
A ai ba duk wanda ya rijista ba ne zai zo. Kamar yadda ka sani, da aka ce za a kawo mutum 1,020,000 a garin Gusau wajen taron shugaban kasa, ai taron ma ba za a samu da za a tsaya ba. Wato kamar yadda ka sani, tantancewa za a yi, sannan kuma su shugabanni daga mazaɓu 147 da kuma ƙananan hukumomi 14 da ke gare mu, daga wannan wurin ne ita jam'iyya za ta ɗebo da za su yi malale marhabin da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Kuma abin da ya sa ita jam'iyya ta shigo ciki, gwamnatin jihar Zamfara da jam'iyyar APC ce, gwamna ɗan APC ne, shugaban ƙasar Najeriya ɗan APC ne, gwamnatin Najeriya ta APC ce. To kaga ita jam'iyyar APC ita ke da kowa: kwamishina ɗan APC, SA ɗan APC, shugaban ƙasa ɗan APC, gwamna ɗan APC, kowa ɗan APC, shi ma Tambari shi ma ɗan APC. To kaga kowa yana ciki. To kaga maganar a ce wane kaza ko kaza ai ba taso ba. Sannan mafi rinjayen rijista a tarihin jihar Zamfara ita ce wannan, domin nuna karbuwa da goyon baya da al'umma suke ma mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun. Shi yasa suka fito da hamasa da kowa aka zo aka yi rijista, wanda ita rijista ita ke nuna karbuwar jam'iyya. Ba a taɓa samun lokacin da aka yi rijista ta kai miliyan ba in ba wannan karo ba. To kuma kaga wannan alamomi ne na ci gaba da kuma karbuwar gwamnati da masu jan ragamar gwamnati. Kuma kamar yadda kai magana, na ji wani ya turo maka sako cewa mai girma shugaban kasa zai zo na Zamfara, mai zai buɗa. Ina tunanin ya kamata al'umma su gane bambancin ziyara ta jaje da bambancin ziyarar buɗe aiki. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ziyarci Kaduna zai kai karo wajen tara ko 10, amma bai zo buɗe aiki ba sai wannan karo da ya zo satin da ya gabata. Wato ita ziyara, amma ya zo ziyara ta jaje a Kaduna lokacin da aka yi wani abu a Birnin Gwari, ya zo ziyara a Kaduna lokacin da aka yi wani abu a Kafancan, ya zo ziyara a Kaduna lokacin da aka samu matsaloli da dama, wanda ya zo ziyara ta al'ummar Kaduna. Wannan da zai zo jihar Zamfara ya zo ya karrama al'ummar jihar Zamfara da mai girma gwamnatin jam'iyyar APC. Wato yanzu jihar Zamfara mutane su gane cewa jam'iyyar APC da ke akwai a jihar Zamfara ƙarshen shugabancin mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun jam'iyya ce mai hankali, tsararra, wanda take biyayya ga shugabancin ƙasa da shugabancin Muhammadu Buhari, kuma tana mara mashi baya 100% ga dukkan abubuwan da ya sa a gaba. Don haka shi kuma mai girma shugaban ƙasa ya ga wajibcin cewa shi ma yana da wajibci a kan shi, wanda al'ummar da suke mara maka baya domin kai nasara kai ƙarshen matsalar tsaro, su ma suna fama da wata matsala ta same su, ya shigo ciki shi kawai musu jaje, Ya ba su a irin nashi gudunmuwa da kuma tabbatuwar cewa ya gaya zai karfafi jami'an tsaron da ke aiki a jihar Zamfara domin su kai ƙarshen matsalar tsaro. To wanda ya zo domin ya jajanta al'umma an yi rashin rayuwa, ai maganar wani ya ɗauki waya ko ya turo ce ba buɗe aiki ba, ina kallon rashin hankali ya shiga cikin wannan magana, ko kuma ana so ai adawa ta siyasa, adawa ruwa wanda an makance ba za a gane me yake yi ba. To mu a jam'iyyance, jam'iyyar APC, mai girma shugaban ƙasa a lokacin mulkin mu, a lokacin da mai girma Honorable Tukur Dan Fulani Mai Katako ke jagorantar jam'iyyar APC, mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawalle yana zama shugabanta a jihar Zamfara, mu ya muna karamci kuma za mu mai da karamci. Kuma al'ummar jihar Zamfara muna kira gare su da su fito kwansu da kwarkwatar su, su jinjina mai girma shugaban ƙasa Dattijo Muhammadu Baba Buhari bisa wannan namijin ƙoƙari da karamci. Wato duk inda abu ya same ka, mutum mai shekaru irin nashi, mai mukami irin nashi, mai ayyuka irin nashi, matsayin shi na shugaban Najeriya gaba ɗaya, ya taso ta Kano ya zo jihar Zamfara ya muna jaje kuma ya zo ya ƙarfafa al'umma. Ina kallon duk wanda kaga bai gode ba ko bai ji daɗi ba, to ina kallon bai ma san me ake ce ma shugabancin ƙasa, bai san me ake ce ma mulki ba da kuma karrama ɗan adam. Wannan karamci ne da kuma dukkan iya kyautatawa mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya ma al'ummar jihar Zamfara.
Gaskiya ne. To da yake ka san mu biyu muke wannan shiri, akwai masu sauraron mu suna can.
Ni idan ina da soyayya da gwamna da kuma jam'iyyar APC, ba zan jira sai na ce gwamnati ta ɗauko cikin treasury ta zo ta raba ba. Ka sani, na sani, al'ummar jihar Zamfara shaida ne. So saboda haka duk wanda za su taso daga waɗannan ƙananan hukumomi, babu wani kuɗi da an ka ce ga su an cire za a aika ƙaramar hukuma a abin nan. Kai ka san babu wannan kuɗi. Abin da yake nan shine duk wanda suke da soyayya da gwamnati sun haɗa kuɗaɗensu, za su ɗauko mutanensu su taho da su su ma shugaban ƙasa.
Ko kuma masu mukami irin naka su ɗan ɗauko su ko?
Eh, to ai gobe ka bari gobe ka je ƙofar gidana ka gani zai faru. Za ka ce an bani kuɗi ne? Taron da za ka gani kuɗi, wani kuɗi za a ba da wanda zai yi wannan? So saboda haka
Ana kana ne har da mai gidanmu kenan duk za a taru.
Ai shi ma zai tafi abin nan, mutanen shi da suke Maradun, don duk wanda yake zanne kan mukamin siyasa Dan siyasa ne.
Sai ya je gida.
Ko kwamishina ne kai ko DG ne kai, inda kana zanne kan kujerar siyasa to kai dan siyasa ne. To kuma dole ka saurari 'yan siyasa, ka kuma saurari masu yi ma siyasa hidima, sannan ka saurari al'umma, don kai wakilin al'umma ne.
Masha Allah.
So saboda haka 'yan mutanen yankinka sun ce suna son su ga shugaban ƙasa, dole ka ɗauko nauyinsu su ma su taho su ga shugaban ƙasa su gaishe shi.
Masha Allah.
Amma in ka ce kana jiran wai sai an ɗebo kuɗin jama'a an ba da ka tafi, to ba kai ma kujerar da kake zanna adalci ba.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? To saboda haka a wannan duk labari da ka ji na 'yan adawa ne da lissafi na kirdado. Amma abin da muka sani shine za ku gani duk wanda yake riƙe da mukamin siyasa zai zo da mutane ne su zo su gaida mai girma shugaban ƙasa, su karrama mai daraja gwamnan jiha, sannan su saurari jaje, a yi addu'o'i tare da su. Allah ya taƙaita mana wannan fitina kuma ya zama da jihar mu lahiya.
Masha Allah.
Yawwa.
To bari mu ba masu sauraron mu dama.